Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a bidiyon nan zan nuna mana hanyar da mutum zai ɗauko link na kowane application a Play Store ba tare da ya downloading ɗin wannan application ɗin. A dalilin yin wannan bidiyo shine zaka tarar mutane da dama in sun ga application a wayar mutum sai su ce, "Dan Allah ka tura mini link ɗin wannan application ɗin, ni ma zan yi downloading ɗin sa." Kai kuma in ka shiga application ɗin ba za ka ga inda za ka kwafi link ɗin ba, ba kowane application ba ne suke ba da link. To insha Allah zan nuna mana hanyar da mutum zai je ɗauko link ɗin a Play Store ko da bai downloading ɗin wannan application ɗin ba, ya tura wanda ya tambaye shi. A sau da yawa za ka ga in application ɗin kai tsaye za ka tura mutum, sai an ta sha maka data wajen turawa, shi ma wajen saukarwa a sha masa data. To idan ka kalla wannan bidiyon za ka ga hanyar da za ka ɗauko link ɗin kai tsaye ba tare da ka tura masa application ɗin ta abun nan a WhatsApp ba. Kai tsaye mu shiga bidiyon. A kafin mu fara darasin namu, ɗan uwa, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, muna roƙon alfarma da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu nemo a application namu na Play Store. Kamar yadda kuke gani sai mu shiga cikinsa. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine app na Play Store, sai ka danna kansa haka. Idan ya buɗe, kowa sani fiskan abun nan za ta buɗe kamar haka ne Play Store. Daga nan zai baka dama ka yi search. To abun da za ka yi searching a nan, sai ka rubuta sunan wannan application ɗin da abokin ka yi ma tambaya ta WhatsApp ko ta wani guri dai ko kiran ka waya akan yana so ka tura masa wannan application ɗin. So kai kuma dan kar ka je ka tura masa wannan application ɗin kai tsaye ta WhatsApp a ja maka datan ka, shi ma wajen saukarwa a ja masa data, sai ka zo ka nan kai searching ɗin wannan application ɗin, sai ka kwafi link ɗinsa, sai ka tura masa. Wanda kawai kana tura masa link ɗin, yana dannawa zai kai shi Play Store na wayansa ne, sai je downloading ɗinsa. Kamar yadda kuke gani yanzu, misali mu gwada da wannan application ɗin. Gashi sai mu gwada da wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu mun yi searching, ya buɗe mana kamar haka. So za ku kalla dukkan wasu application masu kama da irin wannan ɗin. To kai ka san ainihin wannan da kake so ka tura link. Yanzu misali mu gwada kamar da wannan application ɗin. To muna so mu ɗauki link ɗinsa mu tura mutum. So maybe ya ga muna aiki da shi amma shi ba shi da shi a wayansa, kai kuma baka ga link ɗin ba, sai ka shigo Play Store kamar haka. So in ka shigo cikin Play Store, ba ma sai ka yi downloading ɗinsa ba, sai ka install ɗinsa ba, kai tsaye akwai hanyar da za ka je ka yi downloading ɗinsa, wanda ita ce za mu nuna muku ita a yanzu yanzu. Za ka ɗauki wannan link na wannan application ɗin. Kun ga dai gashi nan ga cikinsa komai da komai. Ka tabbatar dai da eh lallai wannan shine a application ɗin, sai ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigo guda uku kamar yadda kuke gani ga su can. So kana danna wannan ɗigo-ɗigon ɗin, gashi nan daga sama nan gashi ya nuna ma share, sai ka danna inda aka sa wannan share ɗin, gashi nan kamar haka. So kana dannawa zai kawo ka fiska kamar haka. Da farko wannan shine link na wannan application ɗin. Za ka iya ka kwafi wannan link ɗin kai tsaye ka je ka tura masa. In kuma kana yin WhatsApp da shi ma, kai tsaye kawai sai ka yanzu haka kamar misali mun kwafi link ɗin kenan. So idan kuma direct daga nan za ka tura masa zuwa cikin WhatsApp nasa fa, idan ka danna share ɗin kai tsaye, in ta Facebook ne, in ta WhatsApp za ka tura masa, to duka dai. So misali za mu tura ta WhatsApp, sai ka zo ka danna kan WhatsApp naka kamar haka. So idan ya buɗe zai baka dama, zai buɗe ma ciki, za ka kalla komi da komi na WhatsApp naka kamar yadda muka saba. So gashi nan yanzu ya buɗe. Misali yanzu mu ƙaddara wannan abokina ina so in tura masa wannan link ɗin, shi yake neman wannan link ɗin, kai tsaye sai in danna kansa kamar haka. Gashi nan ya sa masa maki. Shikenan sai ka danna. Kana dannawa zai fitar ma da link ɗin akan sunansa kawai akan inda kake masa typing, sai ka danna send. Shikenan ka tura masa link ɗin wannan application. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo. Ku yi mana share dan 'yan uwa.